Hani.
Ba haka na kana yi ba idan kana so ka kira taska ba?
Kwarai kuwa. Wane ne a cikin ku da yake so ya hallaka ni da ni da amaryata? An sa wani abu ne a cikin abinci muka ci.
Wannan ba sai an ɓata lokaci ba, in dai a wani abinci kuka ci.
Daga kawai wannan yarinyar ta siyo mana shawarma ta kawo mana.
Ke tsakaninki da Allah, kafin ki zo gidan nan, yaushe rabbanki da cin shawarma da ice cream?
Ba ƙaramin dokuwa kuka yi ba wallahi.
Dan kwali ne akan ki ko hula ne?
Yayi hula ce.
Haba, ashe da sauran idan ba su kashe min idan ba.
Ka koma kan wa'innan matsiyatan suka kai mu inda za a halaka mu.
Haba ya dan kwambo.
Kai, ni ne ya dan kwamban? To zan ka farfasa maka baki.
Kai, muka mai da hankalinka. Da ba mu gansu ba, har ma zo mu gaya muku cewa mun gansu, da abin da za ku mana ku mana.
Wa'annan mutanen abin da ya fi kawai ina ganin a sallame su.
A dafa mana taliya, a haɗa mana da shayi mai kauri.
Kai, haba.
Ka san menene?
Eh, gulma za mu kenan.
Ina wani abu na cikin firij, wani mai kama da soso soso.
Karara kike nufi?
Dan Allah ta saka shi nake so ka samu.
In ce ko dai ba alaji zaki saka ba.
Haba haba, ni da masoyina za in sa mai karara. Ni kyau sosai.
Amin, in ma da gatse kike yi. Subhanallahi. Duba mun menene a bayana? Bari da fito ba mun me a bayana.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ta ce a so sa mata bayan, so sa mata.
Babu, wallahi tallahi karara aka samun a cikin gidan nan.
Wane ne ya saka mata karara a tsakaninku?
Kai kana ganin Azima Alaji da wannan abin da ta ringa yi, ka san aljanu ne a tare akan ta ki faɗa ne.
Gaskiyanka.
Dai gaskiya dai ba zan iya zama da aljanu a gidan nan ba.
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Kana magana sai na kuntuma ma ita.
Yana magana iga dare.
Kauri kanka!